Abubakar Sheikh Ismail Idris da ya assasa wannan aiki, da wanda yake wa aikin jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya yi masa kariya, ya kare dukkan mataimakansa a matakan aiki daban-daban. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Muna ƙara godiya ga Allah. Gashi nan kwanaki suna tafiya, mu ce sakan na tafiya, mintuna na tafiya, awoyi na tafiya, kwanaki na tafiya, makonni haka, watanni haka, shekaru haka. Kowanne yana tafiya yadda Allah ya so ya tafi. Gashi yau cikin ikon Allah muna 2 ga watan Zulhijja, 1443 bayan hijira. Muna dab da ƙarshen shekara a musulunce, da wannan wata ya ƙare na Zulhijja sai Al-Muharram, watan farko a musulunci. To muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu musulunci, addinin da ya yarda da shi, wa raditu lakumul Islam dina, kuma na yardar muku da musulunci a matsayin addini. Godiya ta ƙara tabbata gare shi subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muke yin musulunci kuma muke ƙoƙarin kamanta aiki irin na magabata. Allah ya karɓa mana. Jama'ar musulmi, na Zulhijja wata ne da yake da wasu kwanaki 10 waɗanda ake son kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya ga ya cika jakarsa da guziri. Guzirin me? Guzirin lada. Da me? Da ayyukan alkhairi. Karatun Alƙur'ani, nafiloli, azkar daban-daban. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ana son istighfari, ana son tuba, ana son tasbihi, ana son tahmidi, alhamdulillah. Ana son nau'i daban-daban na ayyuka na neman lada a gun Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a waɗannan kwanaki guda 10, bayan Allah ya rantse da su, ya ce ba wani aiki da ɗan adam a waɗannan kwanaki a ce ya samu irin wannan lada a sauran watannin Allah. Saboda haka, waɗannan kwanaki wata garaɓasa ce, wani bonus ne Allah ya ba mu. In ba mutum jihadi ya je da dukiyarsa da ransa duk ba su dawo ba, shi ne kawai zai samu irin wannan lada na aikin da. Wa jama'ar musulmi, Wa ya sani, ga mu za a ƙarasa da mu, wasu kuma ba a fara da su ba ma, wanda aka fara da idan Allah da shi, to na baɗi ma za su same shi? Ba mai tabbas. Saboda haka idan aka ba mu garaɓasa a shari'a, to mu yi amfani da ita, dama ce. Ya rasu tun makon da ya gabata, Allah bai sanya da rabansa ba a cikin wannan garaɓasa. Musulmi, waɗannan abubuwa da muka faɗa, azkar, nafiloli, za ka iya yi cikin dare da rana a kowane lokaci. Kai azkar ma, kana zaune a kantinka ma kana yi a ba kai ta buɗe baki kana yi kowa na saurara ba. Za ka iya yi, bakinka ya yi motsi kuma ba wanda ya ji abin da ka faɗa, kuma ka samu lada. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. In kai wannan, kana cikin masu azkar. Kana office, kana aiki, za ka iya yi. Kana noma, kana kiwo, za ka iya yi. Kana cikin harkar sana'arka, za ka iya yi. Kana tafe, za ka iya yi. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Ambaci Ubangijin zuciyarka, harshe ya karɓa, amma ba sai wani ya ji ba. Wata rana sahabbai sun dawo daga ana tafiya ana ambaton Allah, sai suna ɗaga murya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi a hankali, ba kwa kiran wanda baya nan, balle ku ƙwalla kira da ƙarfi, kuma ba kwa kiran kurma. Kenan kowa ya yi yadda zai ji, ba sai ka ji yadda wani. Haka ake so, in ba a wurin jihadi ko dawowa ba, ana son azkar ka yi daga kai sai Allah. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya fi mana kura. To jama'ar musulmi, ranar 9 ga wata Arfa, ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjinsa guda ɗaya da ya yi a duniya, ya yi hajji a ranar Juma'a. A wata shekara, aikin hajji da gwamnan da ya gabata, sai wasu suke cewa suna ta wasu fatawoyi iya akan Arfa ranar Juma'a. To Allah ya sa muna haɗe, sai muka yi bayani, sai ga cikin manyan malaman ƙasar yana kusa da mu, sai na ce to a je a tambaye shi mana, ta su ba a jayayya ba a kaza, ce a ana yi halal ne. Wala fusuqa wala jidala fil hajji, musu na neman fitina da musun da ba amfani a addini ba amfani a duniya, musun siyasa, musun rikicin kan iyaka, musun ƙwallo, Duk ana yi, to shi wannan ba kyau. Amma jayayya a gano gaskiya an yadda da ita. Allah da ikonsa muka je kuma ya tabbatar da fatawar da malaman sunna suka yi. Daga nan a ki na ce ni dai iyakaci na kenan, na yadda da abin da suka faɗa, don dama abin da na faɗa kenan. To jama'ar musulmi, tunda ita juma'a ɗin tana da wasu lokuta na musamman da in kai addu'a an karɓa, mun sha faɗa a nan. To da aka Allah ya sa addu'a kuma mafificiya ranar Arfa. To ga addu'a mafificiya ranar Arfa a Arfa, kuma ga juma'a. Addu'a ya haɗu. To shine abin da ake so a faɗa mutane, a tashi a yi ta roƙon Allah. Kar a yi wasa, kar a yi barci, kar a yi sakaci ta yawo. Wani ya ce shi bai taɓa hawa dutsen can ba sai ya hau yau. Eh kai ka wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya ɗan takaitacce, a ce mutanen duniya gun ya tsaya. Tunda ya ce waqaftu huna, ni na wa arfatu kull, ni dai na tsaya a nan wurin tsayuwa ne. Ina ruwanka, ba za ka iya zuwa gun da ya tsaya ɗin ba, don wani ya fi ka ƙarfi, bai san ilimin aikin ba, da ƙarfinsa zai je kawai. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa arfatu kulluha mawqif, Arfa duk wurin tsayuwa ne. Da to kai tsayuwar Arfa, alhajju Arafa. Saboda muhimmancin wannan rukuni na aikin hajji, hawan Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, hajji Arfa ne. Duk sauran ayyuka ka iya jinkirta su, amma banda Arfa. Ya ce kai gobe ka yi arfanka, saboda baka yadda da ganin watan mutanen garinku ba, ko kuma mutanen Saudiya 9 ga wata ranar Arfa, kace ban yadda ba, ni na ɗau lissafin garinmu, a garin ma wataƙila kai kaɗai, kace gobe ne arfanka kai, to ka tsaya ranan jifan jamra, ranan da ake lahiya, ranar da ake hadaya, ranar da ake ɗawaful ifada, ranar da ake sa'ayi, ranar da ake aski, ranar da ake cire kaya a sa na gida, kayi tahlilul awwal kenan. At-tahlilu al-awwal. Sai ranar Arfa ba kenan. Saboda haka mun sha ganin masu ƙaryata ganin wata, idan an je an ce lissafin su ya saba wa da na Saudiya, ce to ya dai za a tsaya Arfa? Ce ah, to ku bari sai gobe mana. Ce a ai tunda mun zo garin su, wai nasu za mu yi. Mun zo garin su ko? Musulunci abu ɗaya ne, biladul Islami wahida, abu ɗaya ne, inda ba a kokonto, to yadda ake yi kawai. Allah taimake mu. To jama'ar musulmi, mu dawo Najeriya, mu dawo jihar mu, mu dawo kawunanmu. Waɗannan kwanaki a yi sadaka, a yi kyauta. Wallahi wasu akwai waɗanda za su raba raguna fi sabilillah, akwai wanda za su raba abinci fi sabilillah, akwai waɗanda za su yi kyaututtuka na kuɗi daban-daban daban-daban. Haka ake.
Ladan ba irin na kullum ba ne. To sa'an nan kuma maganar lahiya ga wanda Allah ya horewa. Malamai nan bayanai na kwaikwayon Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da Allah subhanahu wataala ya sa ya roƙi ɗa, sai ya ce, to kai wannan ɗa naka guda ɗaya sai da ya girma lokacin da zai taimake shi a ayyuka na rayuwa da na addini, sai ya ce Allah subhanahu wataala masa wahayi, bai ce kai ƙaryarka mafarki, bai faɗi haka ba. Shi kuma ɗan da aka ce a yanka, sai baban ya faɗa masa. Da ya faɗa masa, da ya ce kai baba mafarkinka nan a sake wani, bai faɗa ba, ya yarda. Uba ya ci jarrabawa an ce ya yanka ɗansa, ɗa ya ci jarrabawa an ce za a yanka shi. Rabbi habli min salihin. Yace ya Allah, yaya na ƙwarai. Ya ba shi ɗa, sai da ɗan ya kai lokacin ƙarfi. Falamma balaga ma'ahu sa'a ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya Allah, yayin da ya kai ƙarfi ya ce kai yaro, na gani a mafarki zan yanka ka, me ka gani? Kabdi an ba shi dama fa, me ka gani? Ka yi shawara, in kai ne ya zaka ce? Da babanka ya mafarki zai ya ce me ka gani? Ce to bari in dawo. Idan ka fita a guje, ina tsammanin ba za a iya neman, ba za a same ka ba. To amma annabi ne dan annabi, saboda haka duk sun ci jaraba. Lamma aslama wa yayin da suka miƙu da uban da ɗan aka je za a yanka ɗan. An ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Sai muka kiransa muka ce Ibrahim, ka gaskata mafarki, an maka jarrabawa ka ci, kamar yadda ya ce wa Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Can ma jarraba aka yi masa Annabi Ibrahim din, da aka yi masa jarrabawa, da ya ci jarrabawar sai Allah ya ce to mun sanya ka ka zama shugaba. Jarraba shi yana da kyau, zai iya ko ba zai iya ba, an jarraba annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai nada mai aiki yakan masa jarrabawa, haka sahabbansa. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa, ɗansa ma Ismail ya ci jarrabawar. Allah ya kwantar da shi zai yanka. Dainahu bi dhibhi, sai muka fanshi ɗan da abin yanka mai girma, an ce rago ne daga gidan aljanna. To daga nan ba da ɗan adam ake yi ba, ana lahiya da rago shi ya fi. Rago ne mafi ragon da ba a dandake shi ba, ba a fiɗiye shi ba, Aƙalla ya wuce, ya kai shekara guda, ya shiga ta biyu, ko wata 6 ga wasu malamai, wata 6 zuwa fiye da haka. In dai ya sami kiwo mai lafiya, ya isa lahiya. Daga nan sai tinkiya, daga tinkiya taure da ba a dandake ba, ba a fiɗiye ba, mai lafiya wanda daga shekara zuwa sama. Daga nan sai akuya mai lafiya mai wannan sharuɗa. Daga nan sai bijimi wanda ba a fiɗiye ba, ba a dandake ba. Daga nan sai saniya wacce sai daga nan sai saniya, na'am, mai wannan sifa ta lafiya. Daga nan sai raƙumi wanda ba a fiɗiye ba, ba a dandake ba. Daga nan sai taguwa. Wannan ita ce ko shi ne tsarin lahiya. Kenan ka samu ragonka mai lafiya da ya cika sharuɗa, in so samu, fari, amlah. Annabi amlahaini, aqranaini, farare masu ƙaho, in so samu, bakinsu baƙi, ƙafofinsu baƙaƙe, idonsu akwai shatin baƙi, su suka fi na ƙarshe kenan. Saboda haka, a lahiya tsarin da ake bi kenan, amma a hadaya daga sama, daga raƙumi zuwa ƙasa. Jama'ar musulmi, ba farilla ba, ba wajiba, sunna al-mu'akkada, sunna mai ƙarfi. Sunna mai ƙarfi ta wuce sunna marar ƙarfi, amma ba ta kai farilla ba. Akan waye lahiya take? Bayanin Malikiya shine wanda ya zamanto ba abinsa bashi da zai iya cinye wannan kuɗin. Don sunan biyan bashi wajibi, sunan lahiya sunna. Sannan ya zamanto a shekararsa baya buƙatar wannan kuɗi, rara ne na shekara, baya buƙatar su don abincin iyalansa da buƙata ta tilas. Rara ne a gare shi, baya buƙatar iyalansa ta tilas a shekarar. Sunna ya yi lahiya. Wasu malamai suka ce, a'a, ma'aunin shi ne ya zamanto yana da nisabin zakka, wadatarsa ta kai ya yi zakka ta kuɗi, to sunna ce a gare shi ya yi lahiya. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce, ƙasa-ƙasa dai, ya ce wanda ranar sallah da safe da rana da dare, washe gari da safe da rana da dare, ɗaya washe garin da safe da rana da dare, ayyamu tashriq, waɗannan kwanaki da na sallah da kwanaki biyu bayan sallah, baya buƙatar wannan kuɗi yadda iyalai na wajibi, to sunna ce a kansa yayi lahiya. To, Idan mutum bai cika sharuɗan nan ba gaba ɗaya, amma da kuɗi wanda zai iya yin, misali, abin da yake ya mallaka na yau ne kawai, ko na wata ɗaya ne kawai. Shin idan ya yi lahiya, ya yi laifi? Sam, ya samu lada. Ina fata an gane, ba wai an ce wanda bai cika sharuɗan nan ba, in ya yi lahiya ba yi da lada ko kuma ya yi laifi. Yana da lada, amma a nan ana magana ne ta kar mutum ya tsananta wa kansa. Bai ba shi bai ce sai ya yi lahiya tunda ya riga ya hau, shi ba zai sauka ba. Wannan mafi yawa mata marasa ilimi, wai tunda ta hau, ita ko da ha maza ha mata sai ta yanka bana ma. Ba haka, idan ka hau dama ba bana, sauka a hankali, ba ya bi maka ba? To da ka faɗo fa, me ya faɗowa? Ka ɗauki kayan mutane, kace sai ka yi lahiyar kar ka abin kunya. An yi lahiyar da kayan mutane, bayan sallah ta yi ana neman ka a police station, alƙali na neman ka, mai dukiya na neman ka, ina amfanin wannan? Shi ne ba a so. Bayanin a dunkule, ba a so ne mutum ya matsa wa kansa ya ce kuma yana neman lada a gun Allah. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Allah shi ya fifita sashen ku akan sashe a arziki. Ƙarara a arziki, abinci. Saboda haka, jama'a, ana son lahiya ga wanda Allah ya baiwa iko, sannan ana son taimakawa waɗanda ba su da shi, su ma su samu su yi. Shekaru can da daɗewa, idan lahiya ta kusa, an dinga ganin raguna a pick-up ko? Ko mun fara mantawa? Allah ya kawo, waɗanda ba su da shi Allah ya ba su, waɗanda suke da shi Allah ya ƙara mun su ma su bayar. Allah ya ba mu ladan waɗannan ayyuka. Idi da magana yadda za a yi da naman duk za mu samu juma'a ɗaya, insha Allah ta'ala, wanda kafin a yi wannan za mu sake bayani in Allah ya ba mu dama. Allah ya karɓi ayyukanmu. Alhazanmu da na Najeriya, Allah ya dawo da su lafiya. Allah ya karɓi ayyukan da za su yi da ibadu da za su yi da roƙon Allah da za su yi wa kawunansu, za su yi wa jihar Gombe, za su yi wa ƙasa da duniya baki ɗaya, Allah ya karɓa. Allah ya sa zaɓuɓɓuka da ake fuskanta a yi lafiya. Allah ya bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.